بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 10 ga watan 10, hijira 1338, akwai maganar da take yawo kwanan nan a daga wani malami daga arewacin Najeriya wanda yake cewa al-Imam al-Bukhari duk hadisin da bai sa shi a cikin as-sahih ba, to kamar ya watsa sha bola ne, baya la'akari da shi. Saboda haka wasu suke ɗaukan waɗannan hadisan suke rikita tunanin jama'a. To shin wannan magana haka take ko kuwa akwai gyara a ciki? To a haƙiƙa, wato a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah Ubangiji ya ji kansa da rahma, mutum ne wanda duniya gaba ɗaya ta shaida wajen ƙoƙarin kare addinin musulunci da kuma yaƙi da bid'a. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci da'awarsa a yammacin Afirka gaba ɗaya da kuma duniya baki ɗaya. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. To kuma shi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi shi ya karantar da mu cewa dalili ake bi ba mutane ba. A yau da ɗan gidan Ibrahim El-Zakzaky misali zai zama ahlus sunna mai riko da addini kuma ya karantar da sunna, za a bi abin da ya ce. Haka kuma duk wani ɗan bidi'a wanda wato ɗansa ya zama ahlus sunna, to mu dalili za mu bi magana ɗan, saboda wannan ɗan ya bi dalili. Haka kuma duk girman malami idan ya zama ma ɗansa ya zo ya saba, to ba za a bi wannan ɗan ba wai saboda darajar mahaifinsa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa laysa lil insani illa ma sa'a, ba abin da mutum zai samu sai abin da shi ya aikata da kansa. Wala taziru waziratun wizra ukhra, haka laifin wani baya shafar wani, haka ladan wani baya shafar wani. Kai tsaye a ce kawai saboda dalilin wane shikenan ya zama duk abin da ya faɗa ba za a duba a gani shin da dalili ya dogara ba ko a'a, to wannan gaskiya ba tafiyar ahlus sunna bace. Saboda haka ina fatan waɗanda suka yi bibiyar wannan malami za su saurara tsakaninsu da Allah subhanahu wata'ala, su bi dalili ba su bi mutum wato ido a rufe ba. To na farko dai, wane ne Imam Bukhari? Na biyu kuma menene hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Na uku kuma menene bola? Al-Imam al-Bukhari, sakatarensa Abu Ja'far Muhammad bin Abi Hatim al-Warraq ya tambaye shi irin wannan tambaya cewa wai menene ne farkon al'amarinka, da yaya al'amarinka ya fara har ka bunƙasa irin wannan bunƙasa? Sai ke cewa Allah subhanahu wata'ala ya kimsa min haddar hadisi tun ina ƙaramin yaro, ina makaranta, kamar ka ce makarantar allo, wato ina alkatatib, ina kamar makarantar allo, na ji duk hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya min sauƙin hadda har na kai shekara 10 ina wannan hali. Wata rana, wato na ina shekara 10, na zo na tafi wajen malami na dakhili, sai yake cewa wata rana ya jawo isnadin wani hadisi, Sufyan an Abi Zubair an Ibrahim, wato Sufyan Thauri ya yi riwaya daga Abu Zubair, shi kuma ya rawaito daga Ibrahim. Daga nan sai Imam al-Bukhari sai yake cewa sai na ce masa Abu Zubair baya riwaya daga Ibrahim. Ya ce ina ƙaramin yaro lokacin, sai mun tsawa, sai ce mana shiru. Sai Imam al-Bukhari da yake ya san yana da gaskiya bai yi shiru ba, sai ya ce ka duba littafin ka malam, malam ka duba littafin ka. To da yake malamai ba su da girman kai, sai ya koma zuwa littafinsa, sai ya gani cewa ba haka ba ne. Da ya fito sai ya ce yaro me kace? Sai ya ce na ce maka Sufyan an Zubair ibn Adi an Ibrahim, wato Sufyan yana ruwa ne daga Az-Zubair bin Adi daga Ibrahim, ba Abi Zubair ba. Sai ya ce haka ne, sai ya karɓi alƙalamin da yake hannuna, sai ya gyara takardar da yake rubutu a kai, sai ya gyara littafinsa. To haka kuma sai shi sakatarensa Abu Ja'far Muhammad bin Abi Hatim al-Warraq yake cewa shekarar ka nawa? Sai yake cewa kamar shekara 11 a lokacin.
Na yi wannan al'amari tare da malamina ad-Dakhili. A lokacin kuma sai Allah subhanahu wataala ya kimsa min na haddace littattafan Ibn al-Mubarak da littattafan Waki', kuma na san daga ina suke dogara a cikin maganganunsu. Yace sai muka fita hajji ni da ƙanina Ahmad da kuma mahaifina. Yace da bayan mun gama aikin hajji sai suka dawo Bukhara, ni kuma sai na noke ina neman hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace lokacin ko da na kai shekara 18 kawai sai na fara rubutu akan fatawoyin sahabbai da tabi'ai da ra'ayoyinsu da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tarihinsu a lokacin da Ubaidullah bin Musa yake gwamna. Yace na rubuta at-Tarikhul Kabir a wannan shekarun, shekara ta 18, a dare mai farin wata ba fitila kenan, a koma kusa da kabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kaɗan ka samu mutum a cikin at-Tarikhul Kabir sai ina da wato tarihi akan almajiransa da ɗalibansa da yawan hadisansa da kuma inda ya rayu da kuma wato duk wani abu da ya kamata a ce an sani akan wanda ya ruwaci hadisi. Wannan shine Imam al-Bukhari. Shi wannan sakatare nasa Muhammad ibn Abi Hatim al-Warraq yake cewa naji Hashid bin Isma'il da wani mutum suna cewa mun fita mu uku, Hashid da wani abokin karatunsa da Imam al-Bukhari, mun tafi muna neman karatu, muna tafiya wajen malamai mu gurfana mu ringa rubuta hadisi, sai muka Imam al-Bukhari baya rubuta hadisi. Sai muke ce masa gaskiya a matsayin mu na abokan karatun ka zamu gaya maka gaskiya, kana ɓata lokacinka. Suka faɗa sau ɗaya, suka faɗa sau biyu, suka maimaita da yawa cewa Imam al-Bukhari ɓata lokacinka kake yi. Sai ya ce to gaskiya magana ko ta yi yawa, amma ku tattaro min abin da ku rubuta. Sai ce suka tattaro masa hadisi kusan 15,000. Imam Bukhari sai ya ce sai na fara karanta musu wannan hadisan da ka. To dama akwai sunan rawi sun tsallake wancan hadisi ba su ƙarasa ba saboda sauri kada malami ya tafi ya bar su. Ya ce sai suka ɗauko alƙalamin su suna ciccikewa suna gyarawa. Wannan shine Imam Bukhari. Sannan kuma akwai wani rawi da ake ce masa Sulaim ibn Mujahid, ya tafi wajen malaminsa Muhammad ibn Sallam al-Bikandi, wanda yake shi ma malamin Imam al-Bukhari ne. Sulaim yana zama a majalisin Muhammad ibn Sallam al-Bikandi, sai al-Bikandi yake ce masa ka makara, ina ma ɗazun nan ka zo, da ka ga wani yaro wanda yanzu ya fita, wanda ya haddace hadisi 70,000. Sulaim bin Mujahid ya ce ai ban ga ta zama ba, sai fit ya tashi, sai ya nufi kwararren da Imam al-Bukhari ya bi, sai ya je ya tare shi, ya ce kai ne yaron da aka cika haddace hadisi 70,000? Sai ke cewa eh ni ne. Ya ce kuma na haddace hadisi sama da haka. Ya ce kuma babu wani hadisi da na rubuta daga wani rawi sai na san san da aka haife shi, na san san da ya rasu, kuma na san ma gidan da yake zaune. Haka kuma ba wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai na san asalinsa daga Alƙur'ani ga wanda wannan hadisin yake ƙarfafa shi. Wannan shine Imam al-Bukhari. Haka ma wato Ali ibn al-Husayn ibn Asim kenan al-Bikandi yake cewa wata rana Muhammad bin Ismail al-Bukhari ya zo ya zauna a wajenmu, shi Ali bin Hussein al-Bikandi yake faɗa. Yake cewa sai na ba shi labari, wani labari mai abin mamaki. Yake cewa Ishaq bin Rahuya ya gaya mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala kamar ya buɗe min littafi na a yanzu haka ɗinnan ina hango hadisi 70,000. Wato zan iya karanta muku hadisi 70,000 da ka kamar ina kallon littafi na. Haka Ali bin Hussein yake gaya musu, Ishaq bin Rahuya ya gaya musu. Sai Imam al-Bukhari yake cewa wannan kuwa abin mamaki ne, bayan a wannan zamanin Allah subhanahu wata'ala ya buɗa wa wani bawa yana iya hango hadisi 200,000 kamar yana hango shi daga littafinsa. Zai iya karanto hadisi da ka 200,000 kamar yana kalla daga littafinsa. Ali ibn al-Husayn yake cewa yana nufin kansa. Wannan shine Imam al-Bukhari wanda ya zama amirul mu'minin fil hadith daga lokacin da Imam al-Bukhari ya rayuwa har zuwa yau, shine amirul mu'minin fil hadith. Akwai amiran, akwai wato shugabannin mu'minai a hadisi, amma babu irin Imam al-Bukhari.
To menene hadisi? Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine duk abin da aka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na magana ko aiki ko kuma abin da ya gani bai magana ba. Wasu malaman suka ce ko abin da ma yayi nufi bai zartar ba, shi ma hadisi ne, ko kuma abin da ya gani a baccinsa ko kuma a farke, dukansa hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma hadisin nan fa wahayi ne, domin wahayi yana tabbata ne da ɗayan hanyoyi guda biyar. Ko dai zama Allah ya aiko annabi, a afwan, Allah ya aiko mala'ika ya zo ya gaya wa annabi wannan saƙon, wato ya zo masa da ƙara kamar yadda sasari ake jan sasari a ƙasa ko ake jan ƙararrawa da ƙarfi, haka wannan yanayi ke zuwa masa. To hadisi ma ya zo a wannan yanayin. Hanya ta biyu, Allah subhanahu ta'ala ya turo wannan mala'ikan amma kuma a sura ta mutum ya zo ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan aya, to ita ma wannan hadisi ya zo ta wannan hanyar. Na uku, ko dai a aiko masa mala'ikan a bacci ya gaya masa aya sai ta tabbata aya, to shi ma hadisi ya tabbata ta wannan hanyar. Ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kimsa masa a ransa ya ji wannan wahayin sai ya labarta shi, to shi ma hadisi Allah subhanahu wa ta'ala ya kimsa masa. Hadisin Abdullah bin Mas'ud anna cewa inna ruhal qudusi قد نفث في روعي أنه لن تموت نفس حتى تستكمل رزقها وأجلها فاتقوا الله وأجملوا في الطلب. Allah subhanahu wa ta'ala ya kimsa mun, wato mala'ika ya kimsa mini a cikin zuciyata cewa wato babu wata rai da za ta mutu sai ta kammala ajalinta, sai ta kammala arzikinta, ta kammala ajalinta. Saboda ku ji tsoron Allah, ku gyara neman abincinku, ku ji tsoron Allah, ku gyara neman abincinku. Hadisi Abdullah bin Mas'ud. Saboda haka shi ma mala'ika ne kimsa masa. To wannan ita ce hanya ta huɗu wanda aya take zuwa haka, kuma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yake zuwa haka. Hanya ta biyar shine Allah subhanahu ta'ala ya masa magana kai tsaye. To shi ma Allah subhanahu ta'ala ya yi masa magana kai tsaye da hadisi. Saboda haka hadisi saukar da shi aka yi daga sama, hadisi saukar da shi aka yi daga sama, ko kuma Allah ne ya aiko shi da hadisi kamar yadda aiko shi da Alƙur'ani. Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa faɗar hadisi ɗaya tak da san zuciyarsa ba. Imam al-Bukhari lokacin da ya fara littafinsa as-sahih ya ce babu bad'il wahyi wa qawli Allah ta'ala inna anzalna ilayk. Babun farkon sanda wahayi, farkon yanda wahayi ya fara, da kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala inna anzalna ilayka zuwa ƙarshe. Bayan ya kawo wannan aya sai ya kawo hadisin niyya, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Malamai suka ce to me hikima ka zo ka yi babi akan wahayi kuma ka kawo hadisi akan niyya? Idan haka ne za a iya fara hadisin akan niyya, sai a yi babin wahayi, sai a kawo hadisan da duk suka yi magana wahayi da sauransu, ko kuma a fara kawo hadisan wahayi sai a yi magana akan niyya. Sai malamai suka ce ya saka hadisin innamal a'malu binniyati a ƙarƙashin babi da ya na wahayi don ya duba shi, don ya nuna shi ma innamal a'malu binniyat wahayi ne na Allah subhanahu wataala. Wannan akwai fassara da malamai suka yi wa wannan tasarruf na Imam al-Bukhari. Sunna wahayi ce. Ta ina za a samu adadin raka'o'in da musulmi suke yi a kullum in ba ta hanyar sunna ba? Mace mai haila da mai jinin biki ba sa yin sallah. To waye ce musu kada su yi sallah in ba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba? Haka kuma ba sa rama sallah, amma suna rama azumi. Ta ina aka samu wannan in ba ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi? Alqur'ani duka bai magana waɗannan abubuwan ba. Saboda haka abin da yake fassara alqur'ani shine hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka wannan hadisin wahayi ne daga sama. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة.
وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. Waɗannan ayoyi duk sun yi maganan cewa anzala, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da alkitab, ya saukar da alhikma. Haka kuma Ba'atha, Allah ya aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani, kuma ya aiko shi da alhikma. Imam Shafi'i a cikin littafin Risala yake cewa na ji malamai a garinmu gaba ɗaya suna fassara alhikma a cikin waɗannan ayoyin cewa ita ce sunna. Dalili kuwa shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci cewa an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da hikima. Ita kuma wannan hikimar ba Qur'ani ba ce, domin cewa ya Alƙur'ani da hikima ce, kenan Alƙur'ani ya bambanta da hikima. Ita kuma hikiman nan Allah subhanahu ta'ala ya wajabta mana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da haka ne aka gano cewa alhikima a waɗannan ayoyi gaba ɗaya suna nufin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Imam Tabari shi ma ya fassara alhikima da cewa ita ce sunna. Ibn Abdul Barr al-Maliki haka ya fassara cewa alhikima ita ce alqur'an, ita ce sunna. Ibn Hazm da Al-Qurtubi Abu Abdullah da Ibn Kathir da wasunsu da yawa duka sun fassara alhikima cewa ita ce sunna, kuma Allah saukar da ita yi wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma. Ba'atha fil ummina rasulan minhum yatlu alaihim ayati yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Allah subhanahu wa ta'ala cewa wa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bayan Allah ya rantse da abin da ya ga dama, ita ce tauraruwa idan ta faɗo, kuma ma'abocin Ƙuraishawa bai ɓata ba. Sai Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ina rantsuwa baya magana da son zuciyarsa Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da zai yi wahayi ne wanda Allah subhanahu wataala ya saukar masa. Saboda haka Allah kuma ya ƙara cewa inna anzalna ilayka alkitaba bil haqq litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Allah subhanahu wataala ya saukar maka da Alqur'ani da gaskiya domin kai hukunci tsakanin mutane da abin da Allah ya nuna maka. Saboda haka duk hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi a sunnarsa, to Allah ne ya nuna masa, sawa'un wannan ijtihadi ne ko kuma nassi ne, Qur'ani ne ko sunna ce, Allah ne ya nuna masa. Saboda haka wato matsayin sunna babba ne. Wasu za su iya cewa ijtihadin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi akan samu kuskure, Allah subhanahu ta'ala ya gyara masa, kamar Usara Badr da sauransu waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya ci gyaran sa, afa Allahu anka lima azinta lahu. To sai malamai suka ce wannan baya kore sunna ta zama wahayi ce daga sama. Saboda me? Saboda akwai hukunce-hukunce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi waɗanda su suka fi yawa,
amma Allah subhanahu wa ta'ala bai yi masa gyara ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ijtihadi da yawa wanda shi yafi yawa, amma Allah subhanahu wa ta'ala bai yi masa gyara akan wannan ijtihadi ba. Wannan yake nuna Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da wannan ijtihadi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Allah subhanahu wa ta'ala ba zai bar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke wani hukunci wanda baya cikin Alqur'ani ya yanke shi da ka kuma ya zama akwai kuskure a ciki ba.
Saboda haka waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya masa shuru akai kuma bai saukar da aya akai ba, ya nuna Allah ya yarda da wannan hukuncin da manzo Allah, domin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke wani hukunci ba akan muradillah ba, Allah zai masa gyara. Allah subhanahu ta'ala ba zai bar annabinsa yanke wani hukunci wanda yake akwai gyara a ciki ba. Saboda haka waɗannan ayoyi ma su suke tabbatar da cewa ashe ijtihadi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi da sunnarsa cewa hikima ne, wahayi ne daga sama Allah subhanahu ta'ala ya saukar da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa a cikin hadisin Miqdam ibn Ma'di Karib, anna Allah an ala inni utitu alquran wa mithluhu ma'ahu, ala inni utitu alqur'ana wa mithluhu ma'ahu, la yushiku rajulun shab'anu ala arikatihi يقول عليكم بهذا القرآن فما وجدتم فيه من حلال فأحلوه وما وجدتم فيه من حرام فحرموه، ألا لا يحل لكم الحمار الأهلي ولا كل ذي ناب من السباع ولا لقطة معاهد إلا أن يستغني عنها صاحبها، ومن نزل بقوم فعليهم أن يقروه فإن لم يقروه فله أن يعقبهم بمثل قراهم. Zuwa ƙarshen hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an bani alqur'ani da kwatankwacin sa. Zuwa ƙarshen hadisi, an bani alqur'ani da kwatankwacin sa. Menene wannan kwatankwacin? Malamai suka ce zai ɗau abubuwa guda uku, ko dai zama an bashi kwatankwaci ta fuska alqur'ani, an bashi alqur'ani, an bashi wani alqur'anin kwatankwacinsa. Sai malamai suka ce wannan batil, wannan ba zai taɓa yiwuwa A cewa Alqur'ani manzo Allah sallama yana da Alqur'ani biyu ba, hada batil. Abu na gaba, an ba shi wani abu wanda yake daidai da Alqur'ani a wajen hujja, ko kuma daidai da Alqur'ani a wajen saukarwa. To duk wanda mutum ya fassara daga cikin biyun nan ta dace. Saboda haka an ba manzo Allah sallama Alqur'ani da kwatankwacinsa a wajen hujja, ita ce sunna, ko kuma da kwatankwacinsa a wajen saukarwa, ita ce sunna. Akwai hadisi da wato Alharawi ya fitar a cikin littafinsa Zammul Kalam. Wannan hadisin ya zo da lafazza da yawa. Daga cikin lafazzansa akwai idza ja'akumul hadithu, hadisin Hasan al-Basri da ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idza ja'akum al-hadithu fa'ariduhu ala kitabillahi fa in wafaqahu fakhudhuhu wa in khalafahu fad'uhu. Al-Hasan al-Basri ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan hadisi ya zo muku to ku gwama shi da Alqur'ani, ku samu guduma, ku guduma Alqur'ani ku buga masa, idan ta yi daidai, idan wannan hadisin, wannan sunnar ta yi daidai da Alqur'ani, ku riƙe ta, idan wannan sunnar ta saba Alqur'ani, ku batta. Al-Hasan al-Basri shi ya rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi. To malaman hadisi sun bayyana wannan hadisin akwai illoli da yawa daga ciki, kamar Imam al-Khattabi da sauran malamai suke magana cewa wannan isnadin wannan magana an rawaito ta ne daga Salih al-Mirri, daga Hasan, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salih al-Mirri malaman hadisi sun raunata shi. Imam an-Nasa'i yana cewa matruk, Ibn Hajar yana cewa da'if. Wato saboda haka mai rauni ne a wajen malaman hadisi Salih al-Mirri. Shi kuma Al-Hasan al-Basri, ko da yake shine shugaban tabi'ai kuma thiqa ne, babban malami, masanin Allah, mai wa'azi, kamar yadda Abdullahi bin Fodio yake cewa wa hum tibaqun minhumul mukhadramu, yana magana akan tabi'ai. Fa mudrikul ashrati قيس يعلم والفقهاء السبعة الأكابر منهم وكل بمزايا ظافر أكبرهم سعيد أو أويس وقيل الحسن وقيل قيس وليس في الأصحاب والأتباع من اسمه عبد الرحيم راعي. To yana cewa shugabannin tabi'ai guda huɗu ne, wasu sun ce Sa'id ibn al-Musayyib,
akwai Uwaisul Qarani,
wasu sun ce Al-Hasan al-Basri, wasu sun ce Qais ibn Abi Hazim. To shi Al-Hasan al-Basri gungume ma malaman hadisi ne, ba magana a kansa, amma kuma ya riwaya ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Al-Hasan bai ji daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. So da haka hada hadithun mursal, hadisi ne mursal, ga raunin ga shi da akwai mai rauni a cikin isnadinsa, gashi kuma Harawi ne ya fitar da shi a cikin Zammul Kalam. Hadisin baya cikin manya-manyan littattafan hadisi waɗanda za a dogara da shi, saboda haka babu buƙatar sai ka gwama Alƙur'ani da sunna. In dai sunna ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai aiki da ita gaba gaɗi. Allah ne subhanahu wata'ala ya saukar da ita daga sama kamar yadda ayoyi suka gabata.
Sannan kuma wannan hadisin da malamai suka kalle shi sai suka ga cewa hadisin ya saba wa abin da yake magana a kai. Hadisin ya saba wa abin da yake yin magana a kai. Misali yanzu, hadisin ya nuna cewa ku ɗauki Alƙur'ani ku gwaɓa shi da sunna. Afwan, ku ɗauki sunna ku gwaɓa ta da Alƙur'ani, matuƙar ta dace da Alƙur'ani sai a bi ta, idan bata dace ba kada a bi ta. To tambaya a nan, shi wannan hadisin wadda wace aya ya dace? Babu Alƙur'ani inda aka ce duk maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sai ta dace da Alƙur'ani tukunna. Allah ce wa yawma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wahayi ne, haka Qur'ani ya ce. Bai ce idza wafaqa alquran ba, inda aka ce idza wafaqa. Saboda haka hadisin ya ne wa hadisin kansa raddi. Wai wani malami ne ya rubuta littafi, zai rubuta littafi akan wajibcin bin al'a'immatul arba'a. Da ya rubuta littafi akan wajibcin bin a'immal arba'a, duk wanda bai bin a'immatul arba'a ba to mazhabansa batila ce. Sai kawo wani malami ya duba masa, kawo masa wani malami ya duba masa, sai malamin ya ce to zo, sai ce ina so da Allah ka nuna min wannan ra'ayin naka a cikin al'a'immal arba'a. Shin Malik ya faɗa haka? Shafi'i ya faɗa haka? Abu Hanifa ya faɗa haka? Al-Imam Ahmad bin Hanbal ya faɗa haka? Duk ba su faɗa haka ba. Da haka Tunda ba su faɗi haka ba, kai kanka kuma ka zo ka faɗi haka, kenan ka saɓawa al'a'immatul arba'a. Saboda haka sai malamin ya masa raddi da littafin da ya rubuta. To irin wannan shi malamai suka yi wannan hadisi, wannan hadisi ya ci karo da Alƙur'ani tun daga farko. Saboda haka babu inda zai je ta kowanne wajahi. Allah Ubangiji ya samu dace. Wannan ya nuna cewa malaman hadisi ba iya isnadi suke kalla ba, akwai hujjoji da yawa masu tarin yawa da suke nuna haka. In Allah ya yarda, zan ware lokaci ne magana akan wannan magana, cewa dalilai masu ɗimbin yawa da suke nuna cewa malaman hadisi ba iya isnadi suke kalla ba, suna kalla har matani. Amma zan ba da misali ɗaya tak. Idan ka ce hadha hadithun sahih, hadha hadithun sahih, duk wani hadisi da aka yi itlaqin sahih a kansa, to yana nufin ya sha ta ɓangaren isnadi, ya sha ta ɓangaren matani, babu shakka a ciki. Inda za a samu matsala a isnadinsa, to ba sa ce masa sahih. Inda za a samu matsala kuma a mataninsa, ba sa ce masa sahih. Idan isnadi ya zama garau amma bincikensu bai tattara ba akan matani, shin yana da matsala ko ba shi da matsala, sai su ce hadha hadithun sahihul isnad, ko su ce hadha hadithun rijaluhu thiqat. To wannan ya nuna cewa me ba su gama bincike akan mataninsa ba, ko kuma me zahirin isnadin shi mai kyau ne, sai su ce masa hadha hadithun sahihul isnad. Amma idan suna da tabbas akan ɓangarorin guda biyu, sai su ce hadha hadithun sahih. To duk hadisin da ya ce cikin Bukhari, matuƙar Musnad dai, sunansa sahih. To kuma baka da damar ka zo ka ce wai a wannan duk da an ce sahih ne, ana nufin isnadinsa sahih amma mataninsa akwai magana. Wa ya faɗi wannan? Ba wanda ya faɗi wannan, sai dai mutum kirkira ya daka. Kamar ka zo ka ce wannan likita ne, to idan ka ce wannan likita ne, sai kuma ka zo ka ce eh, amma kuma gaskiya ya faɗa a practical. A'a, ai jarabawa guda biyu ake, da ta theory da ta practical. Saboda haka likita ba zai zama likita ba sai ya tsallake waɗannan abubuwan guda biyu, sai ya karanta a aji, ya shekara 4, 5, 6, 7 yana karatu na likitanci. Sannan kuma sai an kai shi asibiti, an jarraba shi akan marasa lafiya da waɗanda suke ma ba su da rai da sauran abubuwa dai da likitoci sun sani. Da haka sai ka ci wannan, sai ka ci wannan. Babu wani likita da ya taɓa zama likita kawai dan ya zauna a aji ya karanta likita, ya karanta medicine bai je asibiti ba, babu shi. Sannan kuma babu wanda kawai saboda babu ƙwarewa da shiga likitoci da yake da shiga tare da likitoci da yake yi, ya zama ƙwararren likita mai takarda a rubuta masa cewa eh, ka cancanta ka zama, ba bai karanta ba. Zai iya zama dai ya zama watakila ya fi wasu likitocin ma iya tata, amma ba wanda zai ce masa a medical doctor, babu. Don haka idan ka ce haza doctor fi tib, to ya nuna ya tsallake waɗannan abubuwa guda biyu. To haka isnadi ya haka hadisi yake, ba a ce masa sahih ai shiru sai ya tsallake isnadi, ya tsallake matani. Saboda haka duk wanda zai gaya maka cewa hadisin da ya cikin Bukhari Musnad mai isnadi, amma kuma wannan hadisin sahih ne kawai kawai ta riwaya ya sha, amma ta riwaya bai sha ba, to kai masa gyara. Ka ce malam, kai likitan da kai, shin kai ma ya kawai a aji ka zauna aka koya maka karatu, baka je ka yi practical ba, kuma malaminka da professor suka ɗau takarda suka ce maka you are medical doctor? Allah ya samu dace. Saboda haka akwai hadisai da dama da suke nuna Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da sunna kamar yadda ya saukar da Alƙur'ani. Akwai hadisin Ya'la ibn Umayya wanda yake cewa ina ma zan ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ana saukar masa wahayi. Suna cikin tafiya ne yake ga Sayyidina Umar, ina ma zan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda ake saukar masa da wahayi. Sai Sayyidina Umar yana zaune tare da manzo Allah sallama, sai wani mutum ya zo ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, na yi harama amma na kwaba turare a jikina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai masa magana ba. Sai yanayin da ake saukar masa wahayi sai bayyana a jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, fuskarsa ta canza, ta yi jajawur. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga wani irin yanayi wanda sahabbai sun san irin wannan yanayin wahayi ake yi daga sama. Sai na Umar sai maza ya tashi sai nemo Ya'la, ya ce Ya'la, Ya'la, zo nan, maza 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 zo. Sai Ya'la ya zo sai ce zira kanka,
Ka leƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ga halin da yake ciki. Ya'la sai ya zira kan shi, sai ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana nishi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana nishi, kuma fuskarsa ta canza, sai ce to wannan wahayi ake masa. To Annabi sallallahu alaihi wasallama baya ɓoye wahayi. Wannan yanayi yana tafiya daga wajensa sai ce ina mai tambaya, sai aka kirawo mai tambayan nan, sai ya ce ka cire taguwar da take jikinka, ka wanke turaren da yake jikinka, kuma ka ci gaba da umararka, ba matsala. Saboda haka Ibn Hajar ya ce ni ban ga wata magana da ta nuna wannan isnadin na hadisi cewa aya ce ta sauka ba. Wannan magana ta hadisi ta manzo Allah sallama shi ya sauka, amma akwai hadisi a Tabarani wanda yake nuna wa atimul hajji wal umrata lillah ita ce ta sauka a wannan yanayin, ko malamai sun ce wannan hadisin mai rauni ne, bai inganta cewa wannan yanayi da manzon Allah sallama ya shiga aya ce ta sauka ba, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta sauka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari, mithlu ma ba'athani Allah bihi min al-huda wal ilm. Sai ci gaba da hadisin muttafaqun alai. Wato misalin abin da Allah ya aiko ni da shi na shiriya da ilimi. To saboda haka shi ma a shi shiriya da ilimi da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka aiko shi da shi, ba'athani ya ce, ba'athani, Allah ne ya aiko ni da shi. Saboda haka sunna wahayi ce, kuma yin ilimin hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga musulmi. To idan ya zama sunna wahayi ce, to shin an yi wasa da wannan wahayin na sunnar, ko ba a yi wasa da wannan wahayi ba? Allah subhanahu ta'ala ya shirya wasu irin matakai waɗanda Allah subhanahu ta'ala zai kare sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga wasan mai wasa. Ko an samu arna sun yi wasa da ita, ko maƙiya addini, ko Yahudawa? Sam, Allah subhanahu ta'ala ya yi alƙawarin kare Alƙur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Malamai suka ce yana daga cikin lazimin kare Alqur'ani kare sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu ta'ala ya shirya wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa huɗu waɗanda tun daga lokacin sahabbai waɗannan abubuwan suke tafiya har zuwa yau ɗin nan. Su ne na farko dai waɗanda suke almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu rubuta wahayinsa, sai Allah subhanahu ta'ala ya musu ƙarfin ƙwaƙwalwa. Ƙarfin ƙwaƙwalwa. Mun karanto cewa Imam Bukhari, Ishaq bin Rahuya sun haddace hadisi sama da 100,000. To waɗannan ba ma tabi'ai ba ne, ba ma tabi'u tabi'in ba ne, suna bayan tabi'u tabi'in, amma suke da wannan ƙwaƙwalwa. To ya kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Saboda haka Allah yau sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarfin ƙwaƙwalwa, duk abin da suka ji suna iya maido shi kamar yanda suka ji, ba tare da matsala ba, kamar yadda kissoshin Abu Huraira da yawa suka bayyana da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, rubutu. Bayan ƙarfin ƙwaƙwalwa, to ba su dogara da iya ƙarfin ƙwaƙwalwarsu ba, sun rubuta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda bayanai na wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo waɗanda suka rubuta sunna. Abu na uku, ar-rihlatu fi talab al-hadith. Sun ƙirƙiro wato su yi tafiya wajen neman hadisin manzon sallam. Babu wata al'umma da ta gabata ta wani annabi da ya gabata wanda almajiransa suke yin tafiya su niƙi gari su tafi wani gari mai nisa, kilomita mai yawa, si watanni a hanya domin neman hadisin wannan annabin, sai sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce hanya ta uku da Allah ya samar wa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka zo bayan su wajen su kiyaye sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga mutum yayi shakkar wani hadisi, zai tafi wajen wanda suka ji hadisin tare, ce yaya wannan hadisin yake, zai ce hadisin ka garau yake, ko kuma ya masa gyara. Abu na ƙarshe wato ita ce almuzakara, shine bayan sun ji, sun haddace, sun rubuta, sun yi tafiya wajen nemo su, to kuma suna zama su tilawa. Karanto min hadisin da ka ji akan hajji, sai karanto masa. Karanto min hadisin da ka ji akan zakka, sai karanto masa. Saboda haka waɗannan su ne abubuwa da suka kewaye sahabban manzo Allah sallama da tabi'ai da tabi'ut tabi'in, waɗanda sam babu yanda za a yi a samu kuskure a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai malamai sun yi bayaninta. Wani zindiki za a kashe shi, Yake cewa yo ko kashe ni ma bayan na sa muku hadisi dubu kaza yana yawa cikin al'umma. Sai shi shugaban musulmi yake cewa muna da bajiman malaman hadisi fa, ya kai makiyin Allah, muna da bajiman malaman hadisi waɗanda za su yi mana bayani na wato wasan da kai a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sunna wahayi ce. Sufyanu Thauri yana cewa mala'iku su ne masu gadin sama, amma malaman hadisi su ne masu gadin ƙasa. Saboda idan aka shigar da matsala a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙasa ta lalace, amma sai Allah subhanahu ta'ala ya sa masu masu gadi. Allah subhanahu ta'ala wato ya halitta masu gadin ƙasa, su ne ashabul hadith, masu gadin wato wannan ƙasa domin duk wata barna da wata lalata. To menene bola? Bola shine gurin da idan mutum ya gama da wasu kayansa zai je ya sasa a wajen, ko yana da kaya masu yawa, ko kayan ɗaki, ko kaya, kowane irin kaya da mutum ya gama da su saboda wadata ko daɗewa ana amfani da su, zai je ya watsa a bola. Ko kuma ya zama tarkace masu haɗari, ko allura ko almakashi ko wata reza ko wani abu da zai wa yara barna ko manya, zai je a tarkata a sassa bola. Ko kuma kaya masu wari da ƙazanta, idan mutum ya gama da abubuwa masu wari da ƙazanta zai je tarkata su, ya tattara su, ya sa su a bola can. Shi yasa ma ake yin ta nesa da inda mutane suke zama, saboda kada ta dame su da wari. Wannan shine bola. To yanzu don Allah, Imamul Bukhari wanda yake shine shugaban masana hadisin duniya, Amirul Mu'minin fil hadith, shugaban manya da yara a ɓangaren hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai ɗau wahayin Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi a bola. Wannan babu girmamawa ga Imamul Bukhari, babu girmamawa ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan wani jarhi ne babba ga Imamul Bukhari, wanda kuma ba kowa ya zo ya yi jarh ga mutaqaddimun za a karɓa ba, kowa ne ya faɗi magana za a karɓa ba, sai an duba ta. Saboda haka wannan magana tana da nauyi, kutsawa ciki yana da.